Akbar. A ka zo don a baka kuɗi? Wanda ya zo don a bashi kuɗi ya ɗaga hannu. Babu. To ko ma ka ce mu baka, ba mu da shi. Amma wanda ya zo don Allah kuma yana shan ranan nan saboda Allah, kuma baya tsammanin ko kwabo a wurin mu sai dai lada a wurin Allah, ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar. Ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya Allah, yadda wa'annan bayinka suka taru ba don neman duniya ba, don neman lahira, ka yi alkawarin duk wanda ya zo wannan wuri, wurin da ake karanta littafinka, ya saurara, kai ko ya zo ne ma don ya ga wani babban mutum, ka yi alkawarin gafarta mishi. Ya Allah, ka gafarta mana baki ɗaya. Irin wannan taro ya yi kama da taron tsayuwan Arfa. Ranar Arfa Allah yakan ce wa mala'iku, ku dubi bayina sun fito, ba ka iya bambance tsakanin talaka da mai mulki, ba ka iya bambance tsakanin mai kuɗi da talaka. Kowanne ya fito cikin farin kaya yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Har ma manzon Allah ya ce wani bawan Allah ranan Arfa ya faɗo daga kan abin hawansa, yana faɗowa sai kuwa Allah ya karɓi rayuwarsa, sai ya rasu. Manzon Allah ya ce kar ku shafa mishi turare, kada ku rufe kansa, ku binne shi haka. Zai tashi gaban Allah ran tashin kiyama yana ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Sai gidan ina? Sai gidan aljanna. Allah zai ce da mala'iku, wa'annan bayi me suke nema? Sai mala'iku su ce ya Allah, aljanna. Sai Allah ce ina shaida muku na gafarta musu gaba ɗaya, na ba su aljanna. Yaghfiru lil hajj wa liman istaghfara lahu al hajj. Ana gafartawa alhaji da wanda duk alhaji ya tuna ya nema mishi gafara a wannan ranar, shi ma sai a ce an gafarta mishi. Shi yasa wani Bayahude ya tare Sayyidina Umar ya ce ya kai Amirul Muminin, ya kai sarkin muminai, duk da cewa shi Bayahude ne, ya ce wallahi akwai wata aya a cikin littafin ku na Alkur'ani, da mu Allah ya saukar wannan aya, da mu riƙi ranar saukan wannan aya a matsayin ranar Idi, mu yi ta buki, muna murna, muna jin daɗi, saboda kwanzarta mu da Allah ya yi, ya girmama mu da wannan aya. Amma Allah ya girmama ku da wannan aya, ban ga alaman kuna nuna wata alamar cewa wannan aya abin alfahari ne gare ku ba. Sayyidina Umar ya tambayi wannan Bayahude, ka san Yahudawa na karatun Qur'ani, ya ce wace aya kake nufi? Alarama, kana iya tuna ayan? Al-yawma akmaltu lakum dinakum.
اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون.
Sai Allah ya ce me?
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah ya ce a yau, a wannan rana, na cika muku addini na. Addini ya cika, shine addinin Musulunci. Ni'imata ta gama cika a gare ku, kuma na yadda addinin Musulunci ya zamanto shine addini a gare ku har zuwa ran tashin kiyama. Kuma addinin da Allah ya yarda kenan. Sayyidina Umar ya ce wallahi na san lokacin da aka sauke wannan aya, kuma ina nan, ranar Juma'a ce, kuma manzon Allah yana Arfa aka saukar da wannan aya. Saboda haka wannan aya ya isa ya zama abin alfahari ga dukkan musulmi. Ya ku yan uwa musulmai, ranan Arfa na kama da ranan da ta fi kowace rana, ba kama ba, ita ce ranar da ta fi kowace rana a wurin Allah. Yana yantawa, yana gafartawa. Don haka ya ku alhazai 'yan Najeriya masu tafiya aikin haji,